Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin man fetur ya yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya, inda ya haura dala 100 kan kowace ganga. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi nazarin yiwuwar tsagaita wuta a Ukraine yayin wata tattaunawa da ya yi ta wayar tarho da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. A Najeriya, hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta kama mutum fiye da 50 a wani samami da ta kai maɓoyar masu safarar ƙwayoyi a sassan birnin Kano.
An samu kwato miyagun ƙwayoyi kamar su ita tabar Iblis, su diazepam, su tramadol, su Exol da kuma Rafinol. Duk wayannan an tattaro su, an kwato su daga hannun wayannan miyagun mutane da kuma wayannan dandali na shaye-shaye.
Tawara yau dai a Najeriya, mazauna wasu ƙauyuka da ke jihar Zamfara sun shiga halin haula'i sakamakon tilasta musu barin gidajensu da 'yan bindiga suka yi.
Su mutanen Lilo suna da sansani na sojoji, to sai aka wayi gari aka zo aka tada wayannan sojoji, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. To ɗauke wayannan sojojin sai ya kai ga barayin sun fara shiga makwabtan ƙauyukan Lilon, suna musguna musu, suna ci musu zarafi.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya kare yadda ma'aikatarsa ke tafiyar da yaƙin da ake yi da Iran yayin da ya bayyana a gaban kwamitin harkokin soji na Majalisar Wakilan ƙasar. Ya ce kundin da aka kashe, wato kuɗin da aka kashe zuwa yanzu ya kai dala biliyan 25, ya dace domin daƙile Iran daga mallakar makamin nukiliya. Sai dai ya ki bayar da cikakken bayani kan wani harin makami mai linzami da aka kai a ranar farko ta yaƙin, wanda ya sanadin mutuwar kusan mutane 170, mafi yawansu mata 'yan makaranta a Iran. Rahotannin da ke ci gaba da fitowa na ɗora alhakin harin kan Amurka, amma ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ana ci gaba da bincike kan lamarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ta tattauna yiwuwar tsawaita, wato tsagaita wuta a Ukraine yayin wata tattaunawa ta wayar talho da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Shugaba Trump kenan yake cewa mafi yawan tattaunawar da suka yi ta fi mayar da hankali kan rikicin Ukraine, kuma ya buƙaci taimakawa ta hanyar shiga tsakani a daidai, wato a daidaita lamura. Amma na faɗa masa, kafin ka taimake ni, ina son kawo ƙarshen yaƙin da kake. Wani mai ba shugaba Putin shawara ya ce shugaban na Rasha ya ba da shawarar dakatar da yaƙin a watan gobe domin cika shekara da tunawa da ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A bara ma Mr. Putin ya bayar da umarnin tsagaita wuta makamancin haka, sai dai Ukraine ta yi zargin cewa a lokacin Rasha ta ci gaba da kai mata hare-hare duk da yarjejeniyar. Farashin ɗanyen mai ya ƙara tashi a tsawon yini guda bayan da rahotanni suka bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya gana da manyan shugabannin kamfanonin mai domin tattauna tsawaita takunkumin da Amurka ta kakaba wa tsohon jiragen ruwa, wato tashoshin jiragen ruwan Iran na tsawon watanni.
Even if they pay Iran a toll, the problem, of course.
A cewar wakiliyar BBC, ko da masu bi ta mashigar Hormuz sun biya Iran haraji, babban matsalar ita ce wucewa ta tashoshin jiragen ruwa da Amurka ta garkame. Man dai nau'in Brent ya tashi da kashi 7 cikin 100, inda ya kai kusan dala 119 kan kowace ganga. Sai dai ana ci gaba da aiwatar da takunkumin duk da dakatar da fafata yaƙin na ɗan lokaci tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ɗan autan marigayi shugaban Zimbabwe Robert Mugabe na filin jirgin saman Johannesburg bayan wata kota Afirka ta Kudu ta ba da umarnin a gaggauta mayar da shi Zimbabwe. An samu ɓullar wato Bellarmine Mugabe da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, tare da zarginsa da zaro bindiga a bainar jama'a. Lauyansa ya ce an biya tarar dala 36,000 kuma an kammala shirye-shiryen mayar da shi gida. Ya kuma ce wanda ya kare ke karewa yana nuna nadama kan abin da ya faru a watan Fabrairu a gidansa, inda wani ma'aikaci ya samu rauni bayan an harbe shi. Wanda ake tuhuma tare da shi an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari, kisan kai da sauran tuhume-tuhume da suka biyo baya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta amince da sauya wata doka da ta zaɓi baiwa 'yan wasan Afghanistan mata.
Damar buga wasannin ƙasa da ƙasa ba tare da amincewar ƙungiyar Taliban ba. Matakin ya baiwa 'yan wasan waɗanda suka gudu daga ƙasar tun bayan dawowa Taliban kan mulki a shekarar 2021 damar komawa taka leda a matakin ƙasa da ƙasa. Mahukuntan Taliban sun ƙaƙaba tsauraran matakai kan mata da 'yan mata, lamarin da ya tilasta wa 'yan wasan mata da dama tserewa daga ƙasar ko kuma su daina wasannin gaba ɗaya.
There are more than 80 Afghan female footballers in Australia.
Wakilin BBC ya ce akwai 'yan wasan ƙwallon ƙafa mata 'yan Afghanistan sama da 80 da ke zaune a ƙasashe irin su Australia da yankin Turai da Amurka da kuma Gabas ta Tsakiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Don gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Farashin man fetur ya yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya bayan rahotanni da ke cewa Amurka na shirye-shiryen tsawaita ƙawanyar da ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Farashin ɗan mai, wato farashin ɗanyen mai nau'in Brent da ya kai dalar Amurka 119 da yammacin yau Laraba. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
BBC ta fahimci cewa shugabannin kamfanin makamashi, ciki har da babban jami'in Chevron Mike Wirth, sun gana da shugaba Donald Trump a fadar White House ranar Talata domin tattauna yadda za ta takaita tasirin rikicin da ke faruwa a kan masu amfani da man fetur na Amurka. Da alama 'yan kasuwar mai sun ɗauki taron a matsayin wata alama da ke nuna cewa rufe mashigar ruwa ta Hormuz zai ci gaba na tsawon lokaci. Taron ya biyo bayan rahotanni daban-daban daga jaridar Wall Street cewa shugaban Amurka Donald Trump ya umarci mataimakansa da su shirya tsawaita toshewar tashoshin jiragen ruwan na Iran a ƙoƙarin da ake yi na danne tattalin arzikin ƙasar. Iran ta ce za ta ci gaba da kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa da ke tafiya ta mashigar ruwa ta Hormuz a matsayin martani ga toshewar da Amurka ta yi. Farashin mai ya yi tashin gauran zabi tun lokacin da aka fara yaƙin, yayin da aka rufe mashigar ruwa ta Hormuz tsawon makonni saboda rikicin. Iran ta takaita jigilar kaya ta cikin mashigar ruwa, wacce yawanci ke ɗauke da kusan kashi 1 bisa 5 na man fetur da iskar gas ta duniya. A matsayin martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila da suka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu. A farkon wannan watan, Tehran ta yi gargaɗin cewa duk wani jirgin ruwa da ya kusanci mashigar ruwa za a kai masa hari. Daga nan Amurka ta sanar da cewa dakarunta za su katse ko kuma su mayar da jiragen ruwa da ke tafiya zuwa tashoshin jiragen ruwa na Iran. Binciken da BBC ta yi ya nuna cewa akalla jiragen ruwa huɗu da aka bi daga tashoshin jiragen ruwa na Iran sun ƙetare layin shingen Amurka. Duk da sauyin da aka samu a makonnin baya-bayan nan, farashin mai ya fi na ganga a da kafin rikicin. Farashin man fetur na Brent ya faɗi zuwa dala 90 a kowace ganga a ranar 17 ga watan Afrilu bayan da aka sanar da tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon. Amurka ta ce za ta dakatar da kai hare-hare kan Iran a ranar 8 ga watan Afrilu, inda ya ci gaba da zama mafi girma fiye da farashin kowace ganga kafin rikicin. Duk da haka, ma'aunin man fetur yana karuwa akai-akai a cikin kwanaki 12 da suka gabata, yayin da Amurka ke ci gaba da toshe hanyoyin.
Ta gaida Amina Sahalu Ɗan Tata. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yanzu haka ake ci gaba da zaman zulumi bayan wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a wata coci a jihar Ekiti a jiya, inda suka kashe limamin cocin tare kuma da yin awon gaba da wasu masu bauta a cocin. Rahotanni dai sun bayyana cewa maharan sun shiga cocin Christ Apostolic Church da ke karamar hukumar Ilejemeje, suka harbi faston, sannan kuma suka tafi da wasu mutane. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Ekiti ta bayar da umarnin a gudanar da bincike tare kuma da farautar maharar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayan tabbatar da wannan ɗanyen aiki, rundunar 'yan sandan jihar Ekiti ta bayyana cewa tana ɗaukar matakan gaggawa domin ceto waɗanda aka sace da kuma kamo maharan. Kakakin rundunar Sunday Abutu ya sanar da hakan a safiyar Laraba cewa a hali yanzu haɗakar jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da sojoji da dakarun Amotekun da mafarauta sun fara tsefe kurmin dajin Ilejemeje. Wannan samame na nufin gano maɓoyar masu garkuwar, inda majiyoyin tsaro suka bayyana akwai alamun da ke nuni cewa wasu gungun masu laifin na raratsa iyakokin jihohin domin aikata abubuwan asha. Maharan sun riƙa harbi ba ƙaƙƙautawa don tsoratar da mutane, inda suka kashe faston sannan suka yi awon gaba. Lawrence Abiodun ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Six Wannan al'amari ya faru ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare, sa'ilin da maharan suka kutsa cikin majami'ar yayin da muke tsaka da ibada. Sun mutane ta inda suka yi garkuwa da mambobi kusan 35, mutum uku suka kashe, yayin da kuma ɗaya jikkata.
We are doing Thanksgiving service for the 18 people that was kidnapped.
Muna gudanar da hidimar godiya ne saboda mutum 18 da aka sace makonni 3 da suka gabata, waɗanda dukkansu suka kuɓuta. Wannan ne ya sanya muka taru domin miƙa godiya ga Allah. Muna kira ga gwamnati da ta kawo mana ɗauki.
Ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan ta bayyana kaɗuwarta kan wani lamari. Ta yi kira ga gwamnatin jihar Ekiti da ta ƙara ƙaimi wajen kare wuraren taron addini tare da jan hankalin hukumomi su daina magana kawai, su fito su ɗauki mataki na zahiri. Sun jaddada cewa kashi jagoran addini yayin da yake bautar babban ƙalubale ne ga zaman lafiya da kimar ƙasa baki ɗaya. Masana na cewa wannan yanayi na rashin tsaro da ya katutu a sassan ƙasar, musamman a arewaci kana yake haurawa zuwa kudu maso yammacin Najeriya, ya nuna cewa har yanzu akwai wani gibi tsakanin nasarorin da jami'an tsaro ke ikirarin suna samu da kuma irin jajircewar da maharan ke nunawa. Wannan kisan ya sake fito da girman rashin tsaro da ya addabi yankin kudu maso yammacin Najeriya, inda hare-hare suka jefa mutane cikin fargaba da ke durƙusar da harkokin yau da kullum. Yankin dai na ƙara shi da munanan laifuka kamar kisan sarakuna a fadojinsu, lamarin da ya tilastawa jama'a rage zirga-zirga tare da mayar da yankunan da a da suke da zaman lafiya yanzu kuma suke cike da rashin tabbas. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Tuwara yau dai muna kan batun matsalar rashin tsaro ne a Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da addabar mazauna ƙauyukan kusa da Lilo na gundumar Mada da ke jihar Zamfara wanda ke arewacin ƙasar. Wannan lamari da ya sanadiyan tilastawa ɗaruruwan jama'a barin gidajensu. Waɗanda aka kora daga cikin al'ummomi kimanin 30 sun fantsama gudun hijira a yankuna makwabta. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ɗumbin jama'a da suka baro mahallansu domin guje ma hare-haren 'yan bindiga a wannan yanki suna cewa jami'an tsaro sun bar wurin. Wani mazaunin yankin da bai amince ba na faɗi sunan shi ya mini ƙarin bayani.
Abin da ya faru a Lilo, kamar yadda muka samu rahoto daga mutanen da suke Lilo, shine su mutanen Lilo suna da sansani na sojoji a wannan gari nasu. To sai aka wayi gari aka zo aka tada wayannan sojoji, kamar yadda su mutanen yankin Lilo suka yi bayani, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Sabanin hakan kuma ya kai dama su wayannan barayi suna tsoron wayannan sansani ne da sojoji. To ɗauke wayannan sojojin sai ya kai ga barayin sun fara shiga makwabtan ƙauyukan Lilon, suna musguna musu, suna ci musu zarafi. To dalilin haka yasa su mutanen Lilo su ma suka yi danzazo, suka fito, suka zo suna ta zanga-zanga, har ma sun tara ga hanyar da ke hada garin, hanyar da ta fito daga Sokoto zuwa Zaria a garin Kwatarkwashi kenan. So suna ta protest dai akan ba su ji daɗi ba dalilin ɗauke wa'annan jami'an tsaron da Lilo.
Kamar yaushe ne suka yi wannan zanga-zanga?
Jiya ne suka yi shi.
Zuwa yanzu wane hali ake ciki ga jama'a da ke wannan ƙauyuka na kewaye da Lilo?
To abin da yake faruwa da wa'annan yankuna ba shi da daɗi. Domin tun azal kamun a kawo wa'annan sojoji, wa'annan 'yan bindiga sun addabi wannan yanki gaba ɗaya, sun kwashe mutane, maganan dabbobi da abubuwa ma ba a maganansa. Mutane ne suna cikin haƙula. Saukin da aka samu shine zuwan wa'annan sojojin, shine Allah ya kawo musu sauƙi. To amma yanzu tsakani da Allah mutane suna cikin tashin hankali da fargaba a wannan yankin.
Ana cewa kamar jama'a sun kwashe kayayyakinsu sun baro yankunan.
Eh, jama'a sun kwashe kayayyakinsu suna tururuwa zuwa garin Kwatarkwashi da sauran garuruwa da suke makwabtan Kwatarkwashi irin su Damɓa da sauransu da duk inda suka ga cewa za su samu tsira da rayuwarsu, to nan jama'a yanzu suke danzazo suke zuwa. Kuma ba su da guraren zama, wasu za ka same su a makarantu, a rumfuna, a kasuwa, a titi dai za ka samu mutane zazzaune dai abin tausayi.
Ana magana cewa kamar kasuwar ma da jiya bata cika ba kamar yadda aka saba.
Abin da ya faru a ma da kuma shine so su barayin ne sun zo za su wuce ta akwai wani gari da aka tada wasu mutane ana ce masa Jambali. To fulanin barayin sun zo wucewa da mashin sai suka yo harbi. Harbin kuma sai ya shigo nan cikin gari wanda har ya kai ga samun wani bawan Allah wanda Allah ya masa cikawa.
Sanadiyar wannan halbin. A hanyar su ta komawa kuma suka bi ƙauyukan da suke wannan gari. Akwai garin da ake ce masa Bakenawa, a nan ma suka tattara mata wajen abin da rahoton da muka je ƙididdigar da muka yi dai yanzu akwai kusan mace 13 wayanda suka tattara suka tafi da su a jiya kenan.
Zuwa yanzu an ji ɗuriyar wa'annan mata inda aka nawa da su?
Babu wani ɗuriya da aka ji nasu a halin yanzu tsakani da Allah. Sannan bayan Bakenawa, abin da ya shafi gabacin Mada, akwai garuruwa sama da gari 20 a yanzu wanda gaba ɗayansu suna cikin garin Mada tsawon watanni suna gudun hijira. Akwai secondary school ma ta garin Mada wanda yanzu an kashe ta, an mai da shi sansanin 'yan gudun hijira na wannan gari.
To duk ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren jami'an tsaro a jihar ta Zamfara hakata bata cimma ruwa ba. To sai dai kuma ta wani ɓangare wani labari daga garin Bakere a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda na cewa an yi kwashi ba daɗi a cikin wani mugurzu tsakanin 'yan bindiga da mazamna garin, inda suka dage sai da suka kori 'yan bindiga suka ramta cikin nakare daga wannan yanki nasu. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.